من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda aka saba duk rana irin ta yau, wato Alhamis, mukan bibiyi littafin Bulugul Marami na Imam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama. To gashi yau ma dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dama za mu ɗora daga inda muka tsaya a satin da ya wuce, wanda a wannan sati za mu tashi sabon babi ne, wato Alhamis da ta dace da 17 ga watan Rajab, hijirar ma'aikin Allah na da shekara 1441, kazalika kuma ya zama daidai da 12 ga watan uku, shekara ta 2020 a lissafi na miladiya. Za mu tashi sabon babi, babin raga'i, babin shayarwa. Sai ka ce, to mu da muke cikin kitabun nikah, muke cikin littafin aure, me ka magana shayarwa, ba magana tarbiyya ake ba? Sai ba ka amsa in ce ai ita ma akwai inda shayarwa harka ta shigo cikin harkar aure, domin matar da ta shayar da kai babu ka ce ta shayarwa, yarta kuma yar uwarka ce ta shayarwa, wanda ba za ka yi aure da su ba, babu aure tsakanin ka da su. To ka ji abin da ya sa babu raza ya yi kutse a cikin kitabun nikah. Allah ya gaya mana tabaraka wa ta'ala cikin suratul Nisa'i, Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati. Iyayenku mata waɗanda suka shayar da ku haramun ne ku aure su, kai ba ma su kaɗai ba, wa akhawatukum, da ƴan uwanku, min ar-rada'ati, na shayarwa. Kuma ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaita, wanda yana cikin hadisan da Ibn Hajar ya kawo a cikin wannan babi da za mu shiga, hadisin da Annabi yake gaya mana sallallahu alaihi wasallama: ya haramu min ar-rida'i ma ya haramu min an-nasabi. Abin da yake haramta saboda yan uwantaka, to yana haramta saboda shayarwa. Kamar yadda ƴar uwarka ba yadda za a yi babu ku ɗaya ko babu ku ɗaya baban ku ɗaya ko baban ku ɗaya ka aure ta, to haka nan ƴar wacce ta shayar da kai ba za ka aure ta ba. Za mu zo ga wannan insha Allah. Haka nan malamai sun haɗu akan cewa ‘yar uwarka ta shayarwa, kai namiji, haramun ne aure tsakanin ku. Don haka ya halatta ka kalli kwalliyarta ta sarari. Mun san kwalliyar sarari ya halatta muharrami ya kalla, kamar baba, mahaifin mace, ya halatta ya ga kwalliyarta ta sarari, ba kwalliyarta koyayya ba. Uba ya halatta ya gani tun da muharraminta ne. Ɗanta da ta haifa ya halatta ya gani tun da muharraminta ne. Sannan kuma ƙaninta da wanta ya halatta kwalliyarta ta sarari, wannan sai ya gani. Kwalliyarta ta ɓoye, wannan mijinta shi kaɗai Allah ya halatta ya gani, shi ne zai ga kwalliyarta ta sarari kuma zai ga kwalliyarta ta ɓoye. Ina fata mun gane. Ita kwalliya ta sarari, abin da ya bayyana na daga kanta zuwa wuyayanta, haka nan kuma daga ƙasan gwiwarta zuwa abin da ya kai kafarta. Don haka muharrami dan ya ga kunnen mace ga ɗan kunne a jiki ta saka, wannan mace bai laifi ba, ita ma ba ta yi laifi ba. Amma ta buɗe kwalliyarta ta sauran ɓoyayya, to wannan ne bai halatta ta yi ga kowa ba sai ga mai gidanta. To Allah ya fahimtar da mu ya ba mu ikon aikatawa. To shi ne aka yi mana babi don a fito mana da wato wannan yadda al'amarin yake.
Wanda mun san cewa dama al'adar Larabawa, idan mace ta haifi ɗa, sukan nemi wata daban ne ta shayar da shi, musamman matar da ta fito a gidan da suke da hali ko gidan da suke gidan jagororin gari. Wannan dalilin ne yasa muka ga ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai da wannan ta shafe shi, domin kowa ya sani an bayar da shi shayarwa gurin na Halimatu Sa'adiya a ƙabilar Bani Sa'ad. To kaga wannan dama haka musulunci ya samu Larabawa suna yi. To ita shayar wannan, me yasa aka haramta aure tsakanin matar da ta shayar da kai da kuma yadda ta shayar? To amsa, ai akwai wata alaƙa da take shiga tsakanin matar da ta shayar da kai, domin me? Ka sha nononta, nononta ya yi amfani a jikinka, ya tsirar da nama a jikinka, kuma ya ƙarfafa ƙashinka. Ka gani akwai wani ɓangare na alaƙa nata kai a jikinka. To saboda a tsara ma tsarkake mu, sai musulunci ya ce kawai da ya aure tsakani. Shi yasa muka ga musulunci ya kyamaci a bawa kafira shayarwa, mace kafira ɗauki da ba ta shayarwa, ba don komai ba. Malamai da suka yi bincike suka ce ita shayarwa takan yi tasiri kanta. Mun gane, shayarwa takan yi tasiri kanta. To musulunci malamai sai suka yi wanda za ka riha ulama, saboda haka ne malamai suke kyamar istirda'il kafira, a bawa kafira shayarwa, wal fasiqati, da fasika, wa sayyi'atul khuluqi, da mai munanan ɗabi'o'i, aw man biha maradun, ko kuma wacce take da rashin lafiya, da annahu yasri ila walad, wannan zai na shi ɗan da aka ba ta shayar. Kuma har yau wasu habu sun so an yaka tara murdi'at, a zaɓi mai shayarwa alhassanatul khalqi wal khuluqi, a halitta kyakkyawa, a ɗabi'a mai kyakkyawar ɗabi'a. Fa inna rada'a, shayarwa, yughayyiru ɗiba, tana iya canza ɗabi'ar yaro, sai yaro ya wani hali na da can ya ɗoso a cikin mai shayarwar da aka shi. Sai ka ce to ai a wannan zamanin likitoci suna ta ƙarfafar uwa ta shayar da ɗanta ya fi komai dacewa. Sai ba ka amsa ce ai dama ta ne Alƙur'ani shi ya fara mana wannan nuna, domin Allah yana gaya mana: wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. To shi kaga Alƙur'ani ne ya haska mana ne haka, iyaye su shayar da 'ya'yayensu shekaru 2 cikakku ga wanda yake nufin cika tsawon lokacin ne. Ba wai wajibi ne sai an kai shekara 2 ana renon yaron ba, a'a, amma dai kai ya wani shekara 2. Kuma za mu ji a ciki da malamai suka yi bincike sai suka gane cewa nono yana zama abinci ne ga ɗa idan bai haura shekara 2 ba, amma in ya haura shekara 2 ba ya zama abinci gare shi. Shi yasa kaga yanzu yaro wanda bai shekara 2 ba sai sha nonon mahaifiyarsa ya ƙoshi, in da rigima yake ka je shi ma sai ya bacci saboda ya ƙoshi, ya samu lafiya. Amma kai yanzu za a cika maka ƙwarya ka sha, ba za ka ji ka ƙoshi ba, saboda kai yanzu ba abinci ba ne a wurin ka.
In ya tsotsa ma gidan jini zai sa.
A ba zo nan ba, wato shi babba da zai sha ma jini zai sa ta, in ya zuƙa zai sa kanta ya juya. Ina fata mun gane. Don haka shayar da yaro nonon uwa musulunci ne ƙarfafa, kuma da likitoci suke hana kada a ba yaro irin madara ta yara da aka kirkira in ba da larura da ta zama dole ba. Yau ai dama ba abin da zai daidai da aikin Allah. Duk da aikin ɗan adam shi ma aikin Allah ne, domin kwakwalwar da ta kirkira aikin Allah ne kwakwalwar. Amma abin da ya zo kai tsaye natural ya fi wanda ya zo artificial. Wanda Allah ne da ya yi shi kai tsaye shi ya fi ɗaukaka da daraja akan wanda Allah ya ba wa ɗan adam ilimin ya yi nasa. Shi yasa Allah yake gaya mana sun Allah alladhi atqana kulla shay'in dan ba dan kuma bi innahu khabir bima ta'maluna. Aikin Allah ai ba wanda ya fi shi kyau da dacewa. Shi yasa in aka a watanni 6 na farko aka shayar da ɗa nono cikakken shayarwa, ko musamman nonon na mahaifiyarsa, to malamai da suka yi bincike sai suka ce lafiyarsa ba ta zama daidai da wanda bai samu wannan watanni 6 cikakku yana shan nono ba. Saboda Allah da gwaninta, ɗa yana buƙatar sinadarai 28. Wani sinadarin a ƙashinsa zai amfani, wani nama zai tsira ma, wani fatar jikinsa zai aiki, wani a ganin yaron wannan sinadarin zai aiki. Haka Allah ya yi su guda 28. Kuma a cikin nonon uwa gaba ɗaya Allah sai ya tattara, saboda hakimu ne, sai ya zuba wannan sinadarai a cikin nonon uwa, sai yaro sha ya ga shi ya yi bulbul da shi. Ko sanda aka haife shi yana ɗan kamanni, da ya kwana 2 ya sha nonon ya ji ya yi shahu, sai ka ga zama kamala da mu. Wanda yake yanzu ka sace ba. To yanzu ka zazzage. To ko ruwa boda ne maka yan conclusive. To Allah ya sa mu. Mu duba hadisi bayan Allah. Wani Aisha ta an samu hadisi daga uwar mu'minin da na Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe da na Aisha. قالت na Aisha tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la tuharrimu, ba ta haramta aure tsakaninka da mace, almasatu, tsotsa ɗaya, wal masata, da tsotso guda biyu. A kharajahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaita. Duk da dai akwai saɓani tsakanin malamai, za mu zo kuma ko da ba mu yi hadisan da yawa ba, sai mun kawo wannan sabanin dan me? Dan mu faɗaɗa sani kuma a ba karatu mai kyausa. Amma dai ga hadisin Muslim ya ce tsotsa ɗaya ko kuma tsotso guda biyu ba ta haramtawa. To idan ka kalli wannan hadisin, daga tsotso ne take haramtawa? Sai ka ce sama da biyu, daga uku abin da ya sama. Shi yasa akwai malaman da suka tafi akan in yaro ya tsotsa guda ɗaya, mace ta tunkuɗe bakinsa, to wannan ba za a sa shi a lissafi ba. Akwai malaman da suka tafi a wannan fahimta ɗin. Ina fata mun fahimta. Shi yasa kaga ake son a riƙa ƙoƙari ana ilimi. Idan ana ilimi, akwai abin da rashin ilimi zai sa a yi shi yanzu, amma ba za a ga illarsa ba sai bayan shekara 20 masu zuwa, wanda in ana da karatu ba za a yi ba. Bari ba mu misali: ya da ƙanwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya da ƙanwa guda ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Yar sunanta Alifun, ƙanwa sunanta Babu. ‘Ya'yansu da aure tsakaninsu ko babu? Da aure. Amma yanzu idan suka haɗu irin bikinsu na mata, kamar an zo ko taron suna da aka yi mu a nan na al'ada ko a biki, alifin sai ta ɗauki ɗan wajen ba'un, sai kuma yunwa ta kama shi, da ya sa kuka sai kama laluban nononta zai sha. In alifin tana da karatu, ba za ta bashi ya sha ba, sai ta neman uwar a cikin taro, ina uwar take? Saboda mai kar ta haramta masa auren 'ya'yanta. Mun gane? In ko ba ta da karatu, sai ta gano kanwa ta uwa ɗaya uba ɗaya, ɗanta ɗano ne, duk ne, yaro tsotsa abinka, yaro kuma ya tsotso. Sai ka ga ƙarshen ta wannan ɗan da aka sha, ita kuma ta haifo ta tsaleliyar ya, yana ɗagowa ya zuba ido ce kai wannan ba. Kamar yadda za mu ji gashi nan a cikin hadisi, wani ya zaɓi wata tsaleliyar sahabiya, yana son ta ya aure ta, ashe mace ɗaya ta shayar da su bai sani ba. Ranar tana zuwa gidan, an ce kitso ma ta zo za ta yi matar gidan. Tana cikin abin nan sai ga mai gidan ya shigo. Suka gaisa, wane ne? Ya ce ini ne. Ɗan wajen wance ta ce, ya ce ini ne. Na gida kaza? Ya ce ini ne. Ce to ka tambayi baba ka, ina shayar da kai kuma wannan mata taka da nake maka kitso, ashe da nake mata kitso, ashe ya ta ce ta shayarwa, ai na shayar da ta.
Ai wannan mas'ala dole aka ɗauko ta gaban ma'aikin Allah. Ce gashi mun riga mun aure, ko mace ɗaya ta ce ta shayar da mu. Manzo Allah ce to ta yaya za ka zauna da aurenta mace ɗaya ta shayar da mu kuma an faɗa? Ai ba da wannan shi aka yi inconclusive. Shi ba a je gaban ba ma aka gama.
To akramakallahu, za ta dawo masa da sadaki ne ko kuwa ya abun yake?
A ba ya riga ya harka ba. Ai tun da ya harka shi kenan. Wannan hadisi a kharajahu Muslim. Imam Muslim ya rawace shi. A taƙaice a gurguje abin da aka fahimta daga hadisin wato shine dai kai tsaye hadisin ya nuna shayarwa tana hana aure tsakanin wanda aka shayar da ita mai shayarwa, haka nan da 'ya'yanta. Kuma me shayarwar nan idan tsotson ya haura guda biyu, daga uku kenan abin da ya sama. Wannan shine abin da hadisin yake nuna mana. To mu ji hadisi na gaba. Wa Aisha ta daga uwar mu'minin da Aisha radiyallahu anha, Allah ya yarda uwar mu'minin, qalat, ta faɗa ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'aikin Allah, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata gare shi, ya faɗa. An ce ita uwar mu'minai abin da ya sa ta samu wannan hadisin, ɗan wani baffanta ne ya zo gidan ma'aikin Allah, sai ya shiga cikin gida. Ma'aikin Allah yana zuwa sai ya ga namiji kuma wanda shekarunsa ya ɗan ɗaga kuma ya shigar ma cikin gida. To sai ya tambayi uwar mu'minai na Aisha, ya na ga wannan a ciki? Sai ta ce ai ɗan baffana ne, ɗan uwana ne. To sai manzon Allah ya ce unzurna man ikwanukunna, eh ku duba su wane ne ƴan uwanku. Fa inna ma rada'atu min al-maja'ati, domin lallai hakika shayarwa wacce take hana wato aure, min al-maja'ati, ita ce lokacin da ake ɗaukar nono a matsayin abinci, lokacin da nono yake maganin yunwa shine maja'a. Mun gane, lokacin da nono yake maganin yunwa. Muttafaqun alaihi, Imamu Bukhari da Imamu Muslim suka rubuce shi. Wa Aisha ta har yau dai daga uwar mu ne da Aisha radiyallahu anha, Allah ya yarda ita. Qalat, ta faɗa ta ce, ja'at Sahalatu bintu Suhail, Sahalatu yar Suhaili ta zo ma'ana gurin ma'aikin Allah. Faƙalar, sai ta ce, ya Rasulallah, ya jakadan Allah, inna Salima, lallai Salimu maula Abi Huzaifa, ta bararren bawan Abi Huzaifa, ma'ana yana nan tare da mu, fi baitina, a cikin gidanmu. Wa qad balaga, kuma haƙiƙa shekarunsa ya kai ma ya balagu rijal, abin da cikakkun mazaje suke kaiwa, ma'ana ya balaga, ya balaga. To kuma gashi yana cikin gidanmu, gashi ba nasaba tsakaninmu, bararren bawa ne na Abi Huzaifa. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, ardi'i, ki shayar da shi, ta harumi a rai, sai ki haramta a gare shi, sai ya zama maharamin ki, ko shi ya riƙa shigo miki cikin gidan babu matsala. Mun gane ko? Na ga kakkalle ne a ci wato da girmansa a shayar da shi, in ya sha shi ke na auren ya haramta. Sun ce maka abin da zahirin hadisin ya nuna kenan. Kuma za mu ci saɓani da malamai suka yi. Akwai malaman da suka tafi a kan haka, cewa komai girman mutum in dai har aka ba shi ya sha ɗin, suka ce to wannan ya zama haramci. Duk da dai magana mafi rinjaye gurin malamai, idan mutum bai wuce shekarun shayarwa ba, in ya sha to wannan shine. Amma in ya wuce shekarun shayarwa dan ya sha, a gurin mafiya yawan malamai wannan bai kawo haramci ba. Mun gane ba? Na taɓa jin wata fatawa da marigayi Malam Lawan Abubakar, Allah ya masa rahama, da yakan ba da karatu da tunatarwa da fatoyi a Rediyo Najeriya Kaduna. Ina tafa da aka shekarar da shekarun da yawa, amma da aka yi tambayar yana karanta sai na kasa kunne yanzu me zai ce. Da na ji abin da ya faɗa sai da na ɗan yi murmushi ina tafiya. Wani ne ya ce wai ya halatta mutum ya sha nonon matarsa? Shi malamin sai ya ce to a magana mafi rinjaye A lokacin in ya sha babu komai, makaruhi ne, bai haramta aure tsakaninsu ba. Wannan shine magana mafi rinjaye. Ya ce don haka dai a taƙaice ya halatta sai ma ya yi guzurin fura ya ci da ita dandan. To ka ji abin da ya ban dariya ne kuma. Ka san wato waɗansu mutanen ne wata tambayar da aka yi ta, kai da kanka ka san ba ma wata mai amfani ba ce ba. Wani ko son ƙurewa yake, wani ma tambayar tasa sai ka ga ta shakkiyanci ce. Dan na ga tuna akwai sanda ana karatun Muwaɗɗa Malik shekaru yawa da suka wuce, lokacin marigayi Malam Abubakar kuma Allah ya shi rahama. Wani kawai za mu wuce ana gaba ta malam tambaya, ya ce menene? Ya ce ya halatta mutum ya auri babarsa. Kuma wannan tambaya ce. Malam da ya tashi sai ba shi amsa, ya ce in ya girme ta ba. To ba shi ke nan. Tunda ta'annaci zai yi kaga eh. Shi yasa wata magana ta masu hikima wanda waɗansu sukan ce ma hadisi ne, to duk da dai da maganganu akan ya tabbata marfu'i ne ko dai maganganu ne na masu hikima. Magana take cewa ka ji tausayin mutane guda uku cikin mutane. Mutum na farko, mai mulkin da mulkin ya kuɓuce masa, wannan abin tausayi ko ba abin tausayi ba? Na biyu kuma mai kuɗin da ya talauce. Mai kuɗi da can yana da kuɗi ya harka ya dawo ya talauce, wanda ya kaji tausayinsa. Na uku kuma malami tsakanin jahilai. Saboda su ganin malam suke mahaukaci, shi kuma kallon su yake duk tsirara suke. Ka san kuwa ya haka yake sai sha dan kira. Akwai wani malami na da na taɓa yi, Allah ya kansa, yana cikin malamai na da nake alfahari da su. A yanayin tsarin tafiyarsa, Allah ya ce tafiya da kirje ke tafiya. Ka sa akwai mutanen da za ka ga in suna tafiya ƙirjin suke tura da wasu. Kuma a nahiyar da yake ba wanda bai amfana ba a nahiyar, domin ba kai karatu kansa kai tsaye ba, to ka yi karatu a gurin wanda a wurin sa ya karatu. In baka karɓi fatawa daga wannan malamin kai tsaye ba, to ka karɓi fatawa gurin wanda ya karatu a wurinsa. Amma da ya wuce a area wai sai a ɗan sun da kai can can ƙaura, saboda malami ne tsakanin jahilai. Ya yi gane ko? To, Allah ya mana albarka. To wannan hadisi Imam Muslim ya rubuce shi, da shi da wancan hadisin na baya, fa innama raba'atu min al-maja'ati, da kuma wannan da aka ce ardihi tahrimi alayhi, ki shayar da shi sai ki haramta gare shi. Idan muka kalli hadisan gaba ɗayan su guda biyu, sun tabbatar mana da haramcin aure tsakanin mai shayarwa da wanda aka shayar. Da hadisin ya tabbatar mana da wannan, illa kawai shi wannan hadisin na ƙarshe shi ya nuna ko da a shekarun girma ma aka sha nonon ne. To a nan na ce mana an samu saɓani gurin malamai.
Ko biyar ya mai sha ko?
A wannan kuma kai ka san yadda za a yi. Abuwa. Ala kulli halin, tambayar malam tana da ma'ana. Yadda ya fito da ita ne da kuma yadda ya action shi ne ya yi calling attention namu. Ya amma amsa a lokacin wannan, a yadda shi hadisin ya nuna a zahirinsa, ai ba miƙa masa za ta iya tsotsa ba, domin a lokacin ai bai zama haramun din gare ta ba tun da bai riga ya sha ba. Kaga dai ko ta wace siga ne za a ba shi ya sha, in ya sha ɗin to shi kenan zahirin abin da hadisin yake karantawa. To ya haramta tsakanin su. Kuma kamar yadda na gaya mana, malamai sun yi saɓani, sun fitar da mas'ala guda huɗu akan wannan magana ɗin. Mas'ala ta farko, Waɗansu malamai suka ce annar raba'a, lallai shayarwa, al-mu'tabir, wacce za a kula da ita, wacce za ta haramta aure tsakanin mai shayarwa da wanda aka shayar, huwa ma kana fil hawlaini faqat, shine shayarwa da ta kasance a cikin shekaru 2 kadai, wanda wannan kuma shine abin da fahimtar ma Malikiya ta tafi a kai. Mun gane ko? Yawwa, Imam Shafi da Imam Ahmad bin Hanbali da Imam Abu Hanifa da Abu Yusuf da Muhammad dan Hasanu da Sayyidi Umar da Abdullahi bin Mas'ud da Abi Huraira da Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar, duk akan wannan fahimtar su cewa shayarwar da aka yi ta cikin shekaru guda 2, in aka shayar da ɗan bayan ya shige shekaru 2, a wannan fahimtar ta malamai babu wani abu da zai shiga na haramci tsakaninsu. Kuma wastadallu ala zalika bi qawlihi ta'ala, sun kafa hujja akan wannan fahimtar tasu da faɗin Allah madaukakin sarki: wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlaini kamilaini, iyaye mata su shayar da 'ya'yansu shekaru 2 cikakku, liman arada an yutimma rida'a, ga wanda yake nufin ya cika shayarwa. To shine sai suka ce tunda Allah ya ce haulaini kamilaini, shekara 2 cikakku shine shekarun shayarwa, sai suka ce to abin da ya zo a bayan shayarwa baya ba, abin da ya zo a bayan waɗannan shekaru guda 2 to baya haɗe da shi. Ina fata mun gane. Kuma da wancan hadisin da muka karanta, innama rada'atu, lallai shayarwar da take haramta aure, minal maja'ati, na lokacin da shayarwa take maganin yunwa, ma'ana lokacin da nono yake a matsayin abinci. To sai suka kafa hadisi, kuma akwai hadisin da Idar Kudini ya fitar da shi da isnadi ingantacce wanda Abdullahi dan Abbas ya ɗaukaka shi zuwa ga ma'aikin Allah. Hadisin yake cewa la raba'a illa ma kana fil hawlaini, babu shayarwa da take haramta aure sai wacce ta kasance cikin shekaru guda 2. Ga kuma akwai hadisin Abi Dawuda wanda za mu zo kansa, yana nan ƙarshe, wanda aka karɓe shi daga Abdullahi dan Mas'ud, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yahrimu min ar-rada'i illa ma ambata lahama wa anshaza al-azama. Babu abin da yake haramta aure na daga shayarwa face abin da ya tsirar da nama kuma ya ƙarfafi ƙashi. To shi kuma nono yana tsirar da nama ne kuma ya ƙarfafi ƙashi a jikin yaron da bai haura shekara 2 ba. In mutum ya haura shekara 2, to nonon in ya sha baya tsirar masa da nama kuma baya ƙarfafa ƙashinsa, domin me? A lokacin jikinsa ba wannan sinadaran na cikin nono yake buƙata ba. Ina fata mun gane. To wannan shine fahimta ta farko. Fahimta ta biyu ta malamai suka ce huwa ma kana fi sugar, shayarwar da aka yi a cikin lokacin ƙuruciya, amma nan walam yuqayyiduhu bi zamanin, bas iyakance shi da lokaci ba. Kaga wancan sun iya masu fahimta na farko sun ce zuwa shekara 2, mun gane ko? To su ko masu fahimta ta biyu sai suka ce kawai shayar da mutum yana yaro shine take hana shayarwa, ba su ce zuwa shekara 2 ba, kawai yana yaro suka ce. Wanda kuma matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, banda uwar mummune na Aisha, sun tafi akan wannan. An ce an samu wata ruwaya ma daga Abdullahi dan Umar, shi ma ya ba da fatawa irin wannan. Ibn al-Musayyib, Sa'id dan Musayyib kenan, akhirul mutaqaddimin, shi ma an ce ya ba da fatawa da wannan. In kawai mutum ya sha nonon yana yaro, ya ce shi kenan ya haramta. To dalilan da suka kafa su malaman da suke da wannan fahimta ta biyu shine wani hadisi wanda gashi nan wanda da muke ta karanta shi cikin Bukhari da Muslim: innama raba'at min al-maja'ati. Yaro ne ai yana ƙarami, nono yakan zama a madadin abinci a gare shi, amma da ya wuce lokacin yarinta, ta yaya nono zai riƙe shi a rayuwarsa? Ai ba zai riƙe shi ba. To sai magana ta uku, sai malaman suka ce anna raba'a, lallai shayarwa, yuharrimu, yana haramta aure tsakani, walau kana lil kabiril baligh, ko da babba ne balagaggi, aw ka kai, ko da ma tsufa ta bashi nonon ya sha, ya haramta, saboda sun yi amfani da zahirin hadisin Muslim. Ina fata mun gane. Shi yasa nan ma malam ya ce waɗanda suka tafi akan wannan fahimta da'ifatun min as-salafi wal khalafi, wani ɓangare ne na malamai magabata da kuma waɗanda suka zo a baya. Malamai na farko magabata, minhum Aisha, na Aisha tana cikin su. Shi yasa kuka ji a can aka ce duk matan ma'aiki sun tafi akan wancan fahimta, ba ita ta saba musu. Ita ta tafi akan cewa ko ka girma ka sha nonon, to auren ya ba aure tsakanin ku. Kuma an roci irin wannan ra'ayi daga Sayyidi Ali, an ruwaita daga Urwatu, An ruwaita daga Ata'i dan Abi Rabah, Mallam Laisi dan Sa'adu da Mallam Dawud da Mallam Ibn Hazm, duk sun tafi su ma akan wannan fahimta. Ita da Aisha an ce ta kasance ma idan tana son ta bar wani mutum ya riƙa shiga inda take, to sai ta tura shi gurin ‘yan uwarta na Ummu Kulthum ta shayar da shi, saboda ya zama ɗanta na shayarwa. Kuma suna kafa hadisi da hadisin Muslim, shi ne wancan hadisin da muka karanta a baya na Salihu maula Abi Huzaifa ta ɗin nan, da ya ta zo ta gaya manzon Allah, manzon Allah ya ce shayar da shi sai ki haramta gare shi. To suna kafa hadisi da wannan, ina fata mun gane.
Na'am.
To sai magana ta huɗu, tunda na ce magana huɗu ce. Magana ta huɗu, malaman suka ce anna raba, lallai shayarwa, la yakunu muharriman, baya kasancewa mai haramta aure, illa liman kana fi sigar, sai dai shayarwar da ya kasance an yi ta lokacin ƙuruciya, illa iza da atil hajati ila irda'il kabir, sai dai idan wata buƙata ce ta yi kira na a shayar da babban allazi la yastaghni an dukhulihi, wanda ba za a wadatu ga barin shigarsa cikin gida ba, wa yashqu ihtijabu minhu, kuma yana tsananta mace ta riƙa rufe kanta daga gare shi, ta riƙa kare hijabi. To kaga su ma me sun tafi akan doron hadisin Muslim. Ina fata mun gane. Wannan shine a taƙaice sabanin da malamai suka yi akan wannan, kuma kowanne ya kafa hujjarsa da dalilinsa. Karatun hadisi muke, ba dalilansa za mu kawo ba.
Na'am.
Wani Aisha ta daga uwar mummune na Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, anna Aflaha, lallai Aflahu sunan mutum ne, akha Banil Qais, dan uwan dan wato akha Abil Qais, dan uwan Abil Qais, ja'a, ya zo, yasta'zinu alaiha, yana neman izini zai shigo gare ta, ba da hijabi, bayan an saukar da aya ta tsari, aya ta mata su shiga hijabi, su shiga tsari. Mun san da can a farkon musulunci a haɗa harkokin da su, har ma akwai lokacin da idan aka zo gidan ma'aikin Allah, ko abinci za a ci a ƙaton akushi, sai ka ga an haɗe da matan gidan ana ci tare. To ana nan sai da aya ta sauka, Allah ya ce a'a, daga yanzu ana ba ku tarbiyya ne a hankali, kowa matarsa ta riƙa kare kanta daga mijin da ba nata ba. Addinin musulunci wallahi addinin Allah ne. Allah ne san halin ɗan adam, sai ƙara addinin daidai da halinsa. Yanzu bawan Allah dan Allah, yanzu da a ce babu wannan dokar, an ƙyale matan ai cakuɗe ɗeniya da su anyhow, da me kake ji? Abin da ya yi yawa. Da lokacin da aka saukar da ayar hijabi, sai aka hana mutane shiga gidajen mutane. Waɗanda aka yadda, waɗanda ma ka yadda su shiga gidan naka, to lallai matarka sai ka ba ta tsari da tarbiyyar da za ta kiyaye dokokin Allah, ba za su ganta a yanayin da shari'a ta hana gani ba. Domin shari'a ba ce ta yi 100% kaka ba kowa ya shiga gidanka ba. Akwai wanda za ka bari ya shiga gidanka, akwai wanda in kana nan ma ba nasaba tsakaninku da ita, ko ba tsakaninka da shi, ba nasaba tsakaninka da tsakaninsa da matarka, amma amintaka ta mu'amala ta yau da kullum, ya halatta ka bar shi ya shiga gidan naka da izininka idan baka jin tsoron wani aibi. Amma fa lallai ita matar sai in ka ba ta tarbiyya, ta gane duk sanda za ka shigo da wani, to ta gane irin shiga da yadda za ta yi haraka ta ɗinta a cikin gida, ba irin yadda yanzu aka mai da shi irin na yan boko ba. Wannan akwai kuskure. Ma'ana waɗanda a bokon suke kwaikwayon nasara, ba wai ina nufin duk wanda ya karatun boko ba, ka gane, idan ka san shi bokon halal ne, yawwa.
Allah ya ji
Idan ka bi shi ta hanyar da shari'a ta tsara, shi ne nake nufi. Ka ga mace wani ma sai zai baki zai sa ta ta cancanta kwalliya, wai saboda wai kowa ya zo ya ga matarsa mai kyau ce, kuma ya san ta haɗu, ka san yaran mana wuni, ta haɗu, ya ga kuma akwai kayan kwalliya. To wannan babban kuskure ne. Ai sawa za ka yi ta rufe kwalliyar in ma ta yi. Ai wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna. Allah ya ce kasu bayyana da kwalliyarsu sai ga mazajensu. Sai kuma Allah ya jero mutanen da za su iya ganin kwalliyar.
To wanda ka shigo da shi, in ba wanda ya halatta ne ga kwalle ba, dole sai ta gyara. Amma misali wanda za ka shigo da shi, da a ce wanta ne wanda suke uwa ɗaya ko wanda suke uba ɗaya ko wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, wannan kwalliyarta ta sarari na nana ta mana babu laifi sai ya gani. Wannan sai ka shigo kai tsaye da shi. Shi yasa in ka ba mata ka tarbiyya ta addini za ta gane. Idan ka zo da ɗan uwanta muharrami, ta san irin shigar da ba laifi dan ya gani. Amma idan ka zo da wanda da aure tsakaninsu, da za ka rabu da ita zai aure ta, ta san irin yadda za ta yi. Mun gane ko? Yau shi yasa dan manzon Allah ya ba mu misali, wata rana yana zaune da matansa masu albarka, suna cikin hira a tsakar gida, sai ga sahabin nan mai daraja, makahon nan Ibnu Ummu Maktumin, Allah ya kara masa yarda, sai ga shi ya zo ya sallama. Da ya sallama, manzon Allah ya san sallama sa, tunda ka san shi Ibnu Ummu Maktum wata baiwa Allah ya masa. An ce shi in dai manzon Allah yana gari, yana Madina, bai fita ya tafi aikin haji ko an tafi jihadi ba, in dai annabi yana gari, shi baya iya kimanin awa 2 bai gama aikin Allah ba, sai dai kwanciya aka yi bacci. Shi yasa shi a haka yana makance. An ce mafi yawa da asuba annabi yana fitowa zai same shi yana zaune a ƙofar gidansa. Shi kawai ya ji gashi ga annabi, shi shine ruwansa. Ai mun gane. Shi yasa manzon Allah da ya fi sallamarsa sai bai izini ya shigo kawai. To yana sallama din da ya ce ya shigo, sai kuma ya kalli matansa ya ce, "Ku tashi ku shiga ɗaki kuma ku saki labule." Nana Aisha ta ce, "Ya Rasulullahi, makaho me zai gani? Ai ba ya ganin mu." Annabi ya ce, "Ai ko kuna ganin sa, ku tashi ku shiga." To kaga ana nuna mana kenan akwai tsari, ba wai haka kawai za ka mai da gidanka wannan ya shigo, wannan ya fita, wannan ya shigo. A'a, duk shari'a ba ce ita ba, sai an yi tsari. Kuma ko da tsarin sai in kana nan, in baka nan, abokinka amintaccenka wanda yake da aure tsakaninsa da matarka, idan larura ce ta sa ya zo gidan, kuma larurar da saninka, kana wani gari ka kasa dawowa, kai masa waya kace, "Da Allah ɗauki 10,000 kai wa matata, dan Allah ka bata kai da ita, kar ka ba wani ya kai mata, suna cikin buƙatar kuɗi." To shari'a ta ce wannan ya halatta ka je ka kai mata, amma ita lallai ta kiyaye ƙa'ida wajen shigarta, kuma kar ka zama daga kai sai shi, daga kai sai ita a cikin gidan. Ina fata mun gane. Sannan kuma kar ka zauna ko da da wani a gidan, a tsaye za ku gama komai ka ba ta fita, dan ai abin da ake cewa ciki lafiya baka lafiya. To shi ne ba. To shi ne ƙala sai ta ce, "Fa abaitu," ne kuma sai na ƙi, an azana da ne izini gare shi, tunda an riga an saukar da ayar jihadi ba ayar hijabi. Falamma ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo, a kabartu, sai na bashi labari billazi sana'atu, da abin da na aikata. Da gaya masa na ce, Aflahu dan uwan Abil Qu'aisi ya zo yana neman izini ya shigo, tunda kuma gashi an riga an sa tsari tsakanin mata da maza, sai na ƙina masa izini ya shigo. To fa amara ni, sai manzon Allah ya umarce ni, an azana lahu alayya, na izini gare shi ya shigo gurina. Wa qala, har ma manzon Allah ya ce, "Innahu amriki," lalle shi babban ki ne. Muttafaqun alaihi, an ga dawar waitarsa. Kaga babba na shayarwa ba za ka ba laifi, muharrami ne. Ina fata mun gane. To akwai wani saɓani da malamai suka kawo shi bayan wancan da aka yi na tsawon lokacin shayarwa. Saɓanin da malamai suka kawo shi ne ita shayarwar da waɗanda suka ce cikin shekara 2 ne in aka sha aure yake haramta, da waɗanda ma suka tafi akan cewa kawai a shekaru ƙuruciya ne in aka sha ba su kai ne lokaci ba, da waɗanda suka tafi akan cewa ko bayan kayan girma in ka sha nonon da haramcin, to wai tsotsar tsotsa ɗaya tsut ta isa ta haramta, ko kuwa sai ka yi biyu, ko kuwa sai ka hau da biyu, kamar yadda wancan hadisin ya ambata. To nan malamai sai suka yi saɓani. Waɗansu malaman suka tafi akan cewa anna qalila raba'a wa kasiruhu yuharrimu. Suka ce komai kankantar shayarwa, inda ya tsotsa ya shiga cikinsa ko kuma yawansa, to duk gaba ɗaya yana haramtawa. Kaga su waɗannan malaman ba su tafi akan wancan hadisin ba. Kuma wannan ra'ayi wa huwa marwiyyun an Ali, an rawaito irin sama daga Sayyidi Ali wa Ibn Abbas da Abdullahi dan Abbas, wa huwa qawlu Sa'id bin al-Musayyib, shine ma Sa'id ɗan Musayyib ya faɗa, wal Hasan al-Basri wa Zuhri wa Qatadatu wal Auza'i wa Thawri, kuma wa huwa mazhab Malik wa Abi Hanifa. Shi yasa mu Malika za mu ga kawai sha aka ce inda ya tsotsa a Malikiya, ya tsotsa ya je haɗiye, to shi kenan. Mun gane ko? Yawwa. Su hujjarsu waɗannan sahabbai da malaman nan da suka biyo baya, hujjarsu shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rataye haramci ga arraba a kawai shayarwa. Mun gane ko? Abin da suka tafi akan doron Alƙur'ani din kenan, shayarwa. Kan shayarwa su suka tafi haka, shayarwa tsotsa mutum ya haɗe ya sha ko bai sha ba, sai suka tafi akan wannan, suka ce kawai idan mutum ya sha, ba za a ce so ɗaya ko so biyu ya tsotsa ba, kaɗan ya sha ko mai yawa ya sha ba, in dai ya sha nonon ya shige masa, suka ce wannan haramcin ya tabbata saboda su ga dalilinsu. Da amma waɗansu malaman sai suka ce a'a, la yazbutu tahrimu bi aqalli min thalath raba'atin, haramcin baya tabbata da mafi karanci daga tsotsa guda uku. Ba don komai ba saboda wannan hadisin da muka karanta ko, la tahrimu masatu wala masatani, hadisin Muslim ko. Wannan kuma Abi Sauri da Ibn al-Munzir da Dawud su ne suka tafi akan wannan fahimta din, kuma wannan hadisin su suka kafa hujja da shi cewa tunda manzon Allah ya ce tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu ba ta haramtawa, to daga tsotsa uku kenan abin da ya sama. Ina fata mun gane. To waɗansu kuma sai suka tafi akan cewa la yazbutu bi aqall min khamsa rada'atin, suka ce su ma tsotsa bata kai biyar ba ma haramcin bai shiga ba. Yaro sai ya tsotsa ɗaya tsut, yayi na ɗaya, ya kuma tsut na biyu, ya kuma tsut na uku, ya yi tsut na huɗu, yana tsut na biyar, suka ce magana ta kare wata ba. Mun gane ko? Amma in bata kai biyar ba, suka ce wannan bai su ba za a tafi a kai ba. Wanda wannan shine fahimtar Abdullahi ɗan Mas'ud da Abdullahi ɗan Zubairu, sahabban manzon Allah guda biyu. Kuma a cikin tabi'ai shine fahimtar Ada'u da Dawusu. A cikin manyan malamai da suka zo baya shine fahimtar Imamu Shafi'i da Ahmad bin Hanbali da Ibn Hazm. Mun gane ko? Su sun tafi akan cewa in dai tsotson bata kai biyar ba, to ba komai. Yaro ya ja ɗaya, biyu, uku, an hana shi, an ƙwace, bai ci gaba da cuta ba, to ala kulli halin. Kuma su akan wannan fahimtar da waɗanda suka tafi akan shayar da babban ma yana haramta, shi ma babban in bai tsotsa kai biyar ɗin ba, duk hukuncin su ɗaya. Wannan sabanin da aka samu, in bai tsotsa kai biyar ɗin ba, to babu matsala. Ba na mantawa, akwai wani bawan Allah da ya taɓa zuwa shi da matarsa shekarun da ɗan dama, ya zo a gigice. Lokacin mota ta ta da na ajiye ta nan barin, muka tashi da karatu nan, na fita kawai sai na gama su da nawani ke jira da dama nake tambayar ta mace ba za ta yi ba sai dai a irin nan. Nace to bismillah, ma wadan sauƙaƙa mun dan sauri nake. Suka ce to, sai kuwa ya ce wa matar to faɗi. Ita kuma ta ɗago kai za ta faɗa, ita sa kuka. Na ce ku subhanallah, kai mu kuka, kanwa ka ce mata ta ce. Na ce to kai ga mana, kai ba namiji ba ne? Ce eh, ai tun jiya take kuka. Na ce menene? Haka kawai muna wasa irin namiji da mata, ta ba da ni kuma na tsotsa, na ɗan da ɗan gargaɗe na kuma tsotsa. Sai gaya mun wani malami a garin nan, shine muka je muka samu wannan malamin. Malamin ya ce har abada ba aure tsakanin mu, auren ya haramta. Jiya kasa bacci ta yi, ai sai ta kuma sa kuka. Da zan faɗa masa har da toshe kunne, wai kar ta ji kan. Kuma hada ɗanɗansa a bayanta, hada ɗanɗansu. Na ce kin ga buɗe kunnen kin, Allah da amsa da zaki ji wata za ta faranta miki ce. Eh, na ce mu a nan ƙasar a Malikiya muke tafiya, bari za ki fatawa a Malikiyance. Yawwa, a Malikiyance makaruhi ya aikata. Inda ya fura ma yi masa tara, ni ma sai na ba da irin wancan. Ai sai ku ta ruɗe, malam dan Allah tsaya sake faɗa mun ji ta tsorata ta gigi ce. Eh, to da na gama abin ta razana da yawa, duk da sauri nake, sai na tsaya duk bayanin malaman nan.
Sai da na kawo mata kowane, kuma kowane na kawo hujja, kuma na ga tana da tsoron Allah, saboda damuwar da take tana son sa, ga kuma a ce ba auren, wannan abu zai tayar mata da hankali. Sai na gama jera mata, ita ce, "To malam, wanne zan zaba?" Sai na ce, "To bari mu kita Abdullahi dan Abbas, tunda an riga an yi sauƙi, makaraja yake nema, wanne fi miki sauƙi a ciki?" Ta ce wanda aka ce ba komai. Na ce ɗauki wannan yayi. Ai gaya maka, in ka ga munna har za na yi ƙoƙarin shiga mota za su tafi. Ta ce, "Malam, ba mu baka kuɗin sadaka ba." Na ce, "Na fi, wallahi sai ka karɓa." Ai da za su tafi na ce, "To kai daga yau duk wasan da za a yi ka a koma." Ita kun ƙara ba. Ya san shi haka harkar karatu yake, sai ka yi maka sirrin wanda in ba ta hanyar karatu ba ba kai sai ka maka sirrin sa. So ba yadda zai dole sai ya gaya maka dan me, dan ya samu mafita. In ya samu mafita, ka ga shi ke. To kaga daɗin ka ji fatawa da yawa kuma ka ji dalilan fatawa. Akwai inda in mutanen suka auka cikin laifin maslaharsu, ko da kai a fahimtar ka abin da suka yi din ya kawo rabuwarsu, idan a wata fahimtar bai kawo rabuwarsu ba, idan da ingancin hujja shi ma a can, ka ba su wancan fatawar, kar ka raba. So da irin wannan, in ka ba su fatawar mai tsauri, ƙarshen ta a ƙarshe a baya sai sun zo suna neman junansu ta hanyar da bai dace ba, kuma ba da tsuwa a ransu. Mun gane ko? Amma in ka bi su ta hanyar mai sauƙi a gare. Waɗansu mutane sun taɓa zuwa suka tambayi Abdullahi bin Abbas, ce wani guri za mu je, ko mutanen gurin su ne mana kaza, su ne mana kaza. Idan muka je, idan muka yi suka yi mana muka kashe su, muka tuba, Allah zai yafe mana? Shi a abin da ya fi to shi ke ne suka wuta. Ana nan a cikin masallacin a nan ƙasar Iraki ne, ya je ƙasar Iraki lokacin. Waɗansu kwanaki da suka sai wani kuma ya zo, shi kuma sai ya tambaya. Ce rigima ce ta haɗa su, ya faɗi waɗansu mutane, kuma da rigimar ta kai ta yi zafi har ta kai mun yi kisa. Akwai damar mu iya tuba? Ya ce za su iya tuba, Allah zai karɓa. Ashe wani cikin hadiman masallacin ya ji waccan fatuwar, ya ji wannan. Sai da suka tafi ce ya ɗaba su uku, ya nace ka ba da amsa sabanin duk kwanaki. Ta kwanaki ka ce ko sun tuba Allah zai karɓa, yanzu ko ka ce idan suka tuba akwai yiwuwar akwai yadda za a yi karɓa. Ya yi a ce a waɗancan ba su yi ba, zuwa suka yi, na ba su fatawar za a karɓa, to na hana ta masu je su yi. Mun gane ko? Waɗannan kuwa sun riga sun ɗauka a ciki, mafita suke nema, don haka da mafita a ba su mafita. Wannan shi ne. To kaga wannan shi ne. Duk da dai mu a nan akwai mafitar da in aka bayar ko ba ta karɓuwa. To in irin wannan ne sai ka haƙura. Mun gane? Eh, kamar misali ai a bayan mimi a maganar kaza, a maganar saki. Saki uku lokaci ɗaya cikin lafazi ɗaya. Ko kuma a yi shi ba ma a lafazi ɗaya ba amma a lokaci ɗaya. Ai kaga Malikiya ta tafi akan cewa uku ya tabbata. Mun gane, amma sauran malamai su Imamu Malik, Shafi'i, su Imamu Ahmad bin Hanbali, su sun tafi akan cewa a'a, in dai a lafazi ɗaya a lokaci ɗaya ne ya faɗi lafazin, a matsayin ɗaya yake, tunda haka manzon Allah yake yi hukuncin, haka sai ya Abubakar yake yi hukuncin. Sai dai in a rarraba ne ba lokaci ɗaya ya sake ba, to wannan dukkanin malamai sun haɗu sun yi tufaki cewa auren mutuwa uku ne. Fala tahilla lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu. Ai mun gane. To yanzu a wannan al'umma, tunda mu mun tafi da fiqhun Malikiya, mun gode ma Allah. Idan wani ya saki matarsa saki uku a lafazi ɗaya, idan ka mai da shi ɗaya ka ce da da matar, al'umma ta ƙi karɓa. Mun gane? Kullum aibanta ka za a yi, ana cewa sai su uku zai ce mai da ita. Mun gane? Ƴaƴan ma lissafi za a rinka bayan komai da auren duk ɗan da aka haifa, sai a ce daga na kaza zuwa na kaza na shegu ne. Ko ba haka ba ne?
Shi wannan tsotson idan ya kasance a lokuta mabambanta ne, ya hukuncin zai kasance?
Ne. Shi jaririn ya tsotsa yau sau ɗaya. Kirgamu ya yi nawa?
Bayan wata 2 sai aka kuma samun wani abu da sai kuma tsotsa, ya yi nawa? Da aka kwana 2 sai kuma tsotsa. To amsa ka ta fito. Yau karatun namu da arashi yake tafiya ko? Tunda ba karatun mutuwa muke yau. Da labarin mutuwa muke da yanzu kowa ya shiru.
Akwai wasu da aka taɓa ba da labari a rediyo. Su sun yi auren, sai da suka ɗan ɗibi shekaru sun samu 'ya'ya biyar. Sai wata mata ta zo daga garin mijin, sai take cewa ai ta shayar da matar kuma ta shayar da kuma. Su waɗannan 'ya'yan nasu ya matsayin su yake?
‘Ya'yansa ne na halali ma kuwa. Auren ma da suka yi kafin su sani da aure ne na halali. Duk kusantar junan da suka yi da Allah ya yi. Ai abin da baka san shi ba, Allah ba zai gama ka. Wannan ya zama khada'i ne, kuskure ne. ‘Ya'ya suna nan, ‘ya'ya ne na ran ‘ya'yan aure ne. Sai ka yi tambaya mai ma'ana. Ai aure ya rabu mana. Ai aure ya rabu. Ga dai hadisi nan zai baka amsa. Mu je karatu mu, ai mun ji wannan sabanin malaman ko. Wa ibn Abbas shine tashin ko? Wa ibn Abbas. To wa anha, to daga gare ta radiyallahu anha, Allah ya daɗe ta, ban jin ku akwai annawa.
كان فيما أنزل من العشر والطاعات.
Za mu ga wannan gaskiya. Eh, ya zo. Ok, a ni to ni a nawa ya kawo shi ne a farkon da haɗewar waya na gan shi, bari daga da haɗewar isnadin zan ce. Wa an Aisha ta radiyallahu anha, kai za ka ga wani ha a nasa. Daga uwar mummunina na Aisha, Allah ya daɗe ta, kala ta ce kana fi ma unzila min alqur'ani, ba shi ne ba? Ya kasance yana daga cikin abin da aka saukar na alqur'ani ashar rada'atin, shayarwa guda 10, ma'lumatin sanannu, yuharrimna, su ne suke haramta yin aure. Summa nasikhina, sannan aka shafe waɗancan ayoyi guda, aka shafe wancan aya da take cewa sha guda 10 ne, bi khamsi ma'lumatin, aka shafe ta aka ce yanzu tsotsa biyar ne, 15 ne sanannu. Fatu fiye Rasulullahi, ta ce an karɓi numfashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi wafati. Wahiya, ita wannan ayar, fi ma yuqra'u min alqur'ani, tana cikin abin da ake karantawa na alqur'ani. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaita. Wannan hadisin yana cikin ra'ayin waɗanda suka ce sai ya kai sau biyar tun can da muka kawo a baya. Mun gane ko? Yana ciki a sharhan nema da yawa bayanin, kuma na ga na fito da neman abubuwan sai na wuce, amma wannan hadisin yana cikin dalilin da suka kafa hujja da shi. Wato yana cikin hadisin da suka kafa hujja da shi. Ina fata mun fahimta. To sai mu tafi hadisi mu na gaba. Wa Ali ibn Abbas, an karɓa hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya dan yadda da mahaifi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci tabbata gare shi, urida alamnata Hamzata, an nufe shi da ya auri yar Sayyidi Hamza. An nemi shi ne urida, an so an nufe shi alabnati a bisa ya auri yar Hamzata, yar Sayyidi Hamza. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya faɗa ce inna la tahillu, ita ba ta halatta ba gare ni. Me yasa ba ta halatta ba gare shi? Ya dangantakar Hamza da manzon Allah take? A'a, a nasaba babbansa ne, ba kanin mahaifinsa ba ne ba, kanin mahaifinsa ne. To ‘yarsa da shi ba aure tsakaninsu? Da aure. To amma me ya hana auren a nan? Shayarwa. Mun gane. Suwai batun asalariya ta shayar da manzon Allah, ta shayar da Hamza. Shi ne kawai abin da ya haɗa. Mun gane ko? Eh, shi sa ya ce ina la ta hillu ne.
Lallai ita bata halatta gare ni ba. Inna habnata akhi, ita 'yar ɗan uwana ne, min rada'ati, na shayarwa. Kaga bai ambaci ma na nasaba ba, 'yar ɗan uwana ce na shayarwa. Wa ya harumu min rada'ati, kuma yana haramta daga shayarwa, ma ya harumu, abin da yake haramta, min nasabi, daga dangantaka. Muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaita. Wanda idan da ba shayarwar, kaga ta halatta gare shi, domin aya ta Alqur'ani cikin Suratul Ahzab Allah ya gaya mana: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati. Allahu akbar.
Allah ya san mala.
To ka gano wata taimaka cikin yayan yar baban mu ne. Eh, ayan ya gane shi ne da ya ji ya tuno ta, shi ne faɗa mun addu'a. Eh, yawa, wa banata ammika wa banata ammatika wa banata kalika wa banata khalatika allati hajarna ma'aka. Kai, wato musulunci komai nasa a tsari. Eh, ai mun gane ko? To kaga shayarwa kenan. Wa Ummu Salamata, daga Nana Ummu Salama radiyallahu anha, Allah ya daɗa uwar mu'minina da Ummu Salama, qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce la yuharrimu min ar-rada'i, ko baya haramta aure shayarwa, ma'ana min ar-rada'i shayarwa, la yuharrimu, ba ta haramta aure, illa ma fataka al-am'a, sai dai abin da ya shiga cikin hanji, wa kana qabla al-fidami, kuma ya kasance kafin yayi, eh, kafin a yayi yaro. Mun gane ko? Kaga wannan da ya ƙarfafa ɗaya ra'ayin malaman can da suke maganar zuwa yayi ne, ko ba haka ba? Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa sahu, Imamu Tirmidhi ya rawaita, inganta shi, ko wal Hakim, shi da Hakim duk sun ce hadisi ne ingantacce. Wa Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya ji da shi, kada ya ce Laraba babu shayarwa da za ta haramta aure illa fil haulaini, sai dai shayarwa da aka yi ta cikin shekaru 2 na farko. Rawu Daraqutni wa bin Abi marfu'an, ya rawaice shi yana marfu'i, ma'ana an ɗaukaka shi ga cewa manzon Allah ne faɗa. Wa mawqufan, kuma an rawaice shi yana mawqufi, ma'ana maganar Abdullahi bin Umar Abbas ce. Wa rajjaha mawqufa, amma Daraqutni da Ibn Adi sun jayar da cewa hadisin mawqufi ne, dan haka ne maganar Abdullahi bin Abbas ce. Shi sa kaga a matanin hadisin ba ce maka kana Rasulullahi ba, saboda wannan rinjayar wanda suka yi. Ina fata mun gane. Ala kulli hal, wani Uqbata bin al-Harith, an samu daga Uqbata ɗan Harith radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Dan duniya hadisin nan ne ke saba da nan. To afwan, na gani ni nake tare. Wa Ibn Mas'ud, an samu daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah subhanahu gare shi ya ce la raba'a, babu shayarwa da za ta hana aure a tsakanin, illa ma an shazar azama, sai dai abin da ya karfafi kashi, wa asbata lahama, kuma ya tsirar da nama. A kharajahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya fitar da shi, amma a darajar hadisin hadisi ne da'ifi. Wani Uqbatu bin al-Haris radiyallahu anhu, daga Uqbatu dan Haris, zancen da nake ba mu labari, Allah ya yarda da shi, annahu tazawwaja Umma Yahaya, shi ya auri Umma Yahaya binta Abi Ihab, 'yar Abi Ihab. Fa ja amra'atin, sai wata mata ta zo gidan, shine labarin mu na ɗazu. Fa qalat, sai matar ta ce laqad arba'atu kuma, haƙiƙa dan na shayar da ku ku biyan, ke na baki nono na ki sha, kai ma na baka ka sha. Fasalan nabiya, sai ta je ta tambayi ma'aikin Allah. Fa qala, sai manzon Allah ya ce kaifa, ta yaya auren ku zai ci gaba, wa qad qila, kuma haƙiƙa an faɗa shayar da ku? Dan haka fa baraka haku Ubatu, Ubatu sai saki ce rabu da ita. Fa naka har zaujan gairahu, sai ta auri wani mutumin ba shi ba. Rawu akhrajahu Bukhari, Imam Bukhari shine ya fitar da shi. Wa an Ziyad Sahmi, an samu hadisi daga Ziyad Sahmi, kada ya ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi hani an tastarba'a, a bayan da shayarwa, alhamqa, ga wawanya, mace wacce take wawa, Wacce hankalinta ba cikakke ba. Eh, hadisin, duk da dai hadisin ma dai mursali ne kuma hadisin yana da rauni, amma duk da haka malamai a matanin hadisin sun ga ingancin magana, sun ƙarfafa mutane kada macen da ba ta da cikakken hankali a ba ta ta shayar da shi. Dan ba ku wani misali, akwai wacce za ka ga idan hamƙa ce, wawanya ce, mun gane wawanya, wawa ba namiji ba, to wawanya na mace, wai so da ke sai na yi tani sau, mun gane ko? Yawwa, idan mace wawanya ce, hankalinta bai cika ba, ka lura ɗanta da take ɗauke da shi ta shayar da shi, shi ma sai ka ga ya tashi irin ta. Wanda da wani aka yi dace tana haihuwa, in wata daban ta bayar da shi ta shayar da shi, sai ka game sai ka zai tashi haka. Kuma yanzu bari ba mu misali, macen da take da ƙanjamau idan ta samu ciki, akwai agajin da likitoci suke iya yi wa ɗan da yake cikin kai ya kamu da ƙanjamau ɗin tun yana cikin babarsa. Amma da an haife shi za su hana kar ta shayar da shi, sai dai a ba wacce ba ta da shi ta shayar da shi, saboda wannan sai ta bashi, sai ta tasirantu da ita. Mun gane? To shi sa duk da hadisin yana da rauni, amma duk da haka malamai suna ba da shawara, in za a ba da shawara kar a bawa hamƙa, wawan ya kada a bata, kada da ya tashi shiri shiri. Mun gane ko? Eh, ya tashi yana ganin uku uku ko huɗu. Ta Allah ya ji kawo. Yau karatun namu ya tafi da arashi ko? To gobe muna da karatun masahi kamar yadda aka saba. Akwai rasuwa ko da aka yi mana a makotan nan ko? Malam Sagiru Suleiman, tsohon principal ɗin SAS, da Allah ya masa rasuwa, da Allah ya masa rahama, dan ya ba wa ilimi gudunmawa ƙwarai da gaske. Eh, Allah ya yi masa. Allah ya cika magabatan mu baki da kowa da bukatarsa, Allah ya biya masa. Allah ya mana maganin duk abin da yake damu mu. Yanayin canje-canje da ake ta samu a garin nan, duk abin da zai zama alkhairi Allah ya tabbatar da shi. Allah ya kautar da dukkan abin da zai zama ba alkhairi ba ga wannan al'umma ne. Kowa yana da bukatarsa, Allah ya biya masa. Kowa yana da damuwarsa, Allah ya yi masa. Wannan cuta da take yawo a duniya ta makare numfashi da yanzu har aka kafa dalili da ita aka hana shiga umara, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya yayyafa wa wannan cuta, Allah ya yayyafa mata ruwa. Idan hasashen da ake waɗansu ne suka kirkire ta, to Allah ya mai musu kansu. Dan babu shakka, wato da yawa mummuni yana cikin jin ba daɗi a wannan lokaci. Idan ka kalli harami yanzu ka ga musamman bayan awa 1 da sallar isha, dan ma sun yi dabara yanzu da sun rufe haramin, kamarorin ba a ɗauko wanda suke nuna Ka'aba ɗin, saboda farko da suka bari ta nuna an ta comment a kai a duniya, saboda wani malami da ya gama Ka'aba ɗin ba kowa, da ya rinka rubutu kai kace littafi zai yana turawa mutane su gani illar a zamanin ba a ɗawafi a wannan ɗaki mai albarka. Tunda kun san scientist, kun san wannan zancen ya fito kwanaki, ma'arufi ne, masu zuwa duniyar wata da suka je duniyar wata, waɗanda ba musulmi ba ne ba, sun saka na'ura, sun amfani da na'ura daga duniyar wata, sun haska duniya, sai suka ga ko ina ya zama kamar ruwa, ruwan mai duhu, amma sai suka ga ruwan guri haske guda ɗaya kawai a wurin. Da suka yi ta amfani da na'ura, sai sun yi zooming, sun gane a duniya ina ne yake wannan hasken. Wallahi da suka ja suka ja, kawai sai suka ga Hajar Aswad. A nan ne za ku ji suna faɗan cewa kamar wannan yanzu shine center na gravity na juyawar duniya. Sun ce inda wannan juyawar da ake yi a yadda suka bincika a wannan lokacin, idan za a daina juyawar, a daina kewaya ta, a ɗauki lokaci mai tsawo, duniya juyawa da za ta tsaya. Ba musulmi ba ne wasu ga fitar da wannan. To kaga musiba ne samun tsayawar zuwa wannan wuri. To wannan cuta Allah ya yi wa duniya ita. Duk da ƙasashen musulmi suke, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara mana kariya a cikin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta mabaki da. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.